Sunna ba babu dalili, za a yi ta kiran ka ana cewa wannan fa daga ina? Komin girman ka. Wallahi yanzu ko a karatun nan ba muna yin karatun nan ana ji ba, yanzu da zan kuskura in ce muku ku yi wani abu, ina fita za a ta waya, "Malam, wannan abun daga ina?" Wallahi da zan kuskure yanzu in ce ku yi wani abu, in ba da umarni a yi wani abu babu shi a littafi, wanda babu umarnin, "Malam, daga ina? Malam, waye ce ai wannan? A ina aka samu wannan? Ko za a sanar da mu inda aka binciko wannan karatun?" Wallahi haka za ka ja rubdugu. Saboda me? Aƙidan mu ta ginu ne akan a gaya wa mutane daidai, kuma a gaya wa mutane abin da aka karanta a littafi wanda wasu malamai magabata suka faɗa, suka ce gashi ai wannan abu. To da haka aka gina da'awar sunna. To shine zaman lafiya. Amma shi dan bidiya a ba a tambayarsa, ku je ku yi kawai. Su cewa ma suke duk wanda ya zo yi wa malaminsa tambaya to bai zai rabauta ba. Malami ya zo ya ce kaza, ka zo ka ji kana tambaya, sai ya ce wannan ya ce wannan yan ƙarshen zamani marasa kunya.
Ya ce yasalunaka, yasalunaka, yasalunaka.
Amma ga Qur'ani duk ya ta magana yasalunaka, yasalu, suna tambaya. Qur'ani ne ko ya mana tambaya. To jama'a, wannan shine bambanci tsakanin da'awa ta sunna da kuma da'awa ta bid'a. Abun a fili yake karara. Shi za ga sun samu dama su ta zagin malaman sunna, su ta zagin da'awar sunna, saboda suna ɗora mutane ne akan me? Akan ra'ayi, akan son zuciya. Su kuma malaman sunna kullum ƙoƙari suke yi su ɗora mutane akan gaskiya, akan daidai. Amma ba wai ba sa kuskure ba ne, malaman sunna suna iya kuskure. Idan mutum ya kuskure sai izo i gyara. Na ce kaza, na yi kuskure. Mutane na fassara kaza ba daidai ba, na yi kuskure. Mutane na
To, a wato Hausan nan da kullum ake faɗi wa yaro ya tsinci haƙori sai ta dariya. Wannan maganan da shi wannan malami ya yi, na farko ku kula da wani haɗarin wata kalma na yan bid'a. Makiya annabi suna cewa masoya manzan Allah yan bid'a. Duk wanda kaga ya kalli mai son manzan Allah ya ce masa dan bid'a, to wannan mutumin makiyin annabi ne. Duk wanda kaga ya ce maka dan bid'a dan kana son annabi, to wallahi makiyin annabi ne, ko waye shi. Saka abin da makiya annabi suke faɗi wa masoya manzan Allah na yan bid'a, yan bid'a, yan bid'a. Kuma in an bibi bid'an har yau, ku sani mun buɗe karatu ne suna addini da dalili, don muna so a fahimci mecece bid'a. Tun da muka fara har zuwa yau suna saurara, ka taɓa jin wani wanda ya kai wato a ilimi ya saka baki? Mutum ɗaya ne zuwa uku wanda suka kira ne na fahimci malamai ne. Kuma wallahi dukka in sun kira, in na buɗe musu ko ƙarshe barinsa suke a yanda suke, sai ce a akara kalla sai mun sake kiranka. Wanda na shirya zan ci gaba da karatu shekaran jiya, sai wani uzuri ya zo ya same ni wanda ya sa ban ci gaba da karatun ba. Amma abin da nake faɗa mana shine, addinin nan kada ka yi ta yaudaran kanka wai ku malaman sunna, ku malaman sunna, ku malaman sunna. Wannan fala tuzakku anfusakum. Kada kana nan kana kan bid'a, gaban ka bid'a, bayan ka bid'a, cikin ka bid'a, tsaman ka bid'a, ƙasar ka bid'a, bakin ka bid'a, muryar kama bid'a, amma kana cewa wai kai ne dan sunna, malamin sunna, ma malaman sunna, malaman sunna. To wata sunnar? Duk makiyin annabin da ya sake cewa mai maulidi dan bid'a, to muna haɗa shi da annabi. Amma ba yanda za mutum ya so annabi, ya girmama annabi, ya kambama annabi, ya yi farin ciki da annabi, kai ko makiyin annabi kana ce mishi dan bid'a, dan bid'a. Saka masu maulidi masoya annabi, dan masoya annabi su suke maulidi, ba lalle dan dariƙa ba. Dan dariƙa tun kafin mu karɓa dariƙa muke maulidi. Maulidi na masoya annabi ne. Masoyin annabi shi ke girmama annabi, masoyin annabi shi ke son annabi, masoyin annabi shi ke farin ciki in an kira sunan annabi, masoyin annabi shi ke jin daɗi in ana tarihin annabi, masoyin annabi shi yake yin murna in an ce annabi. Masoyin annabi, annabi kawai, kawai burin mu annabi. Wannan shine bukatan mu. Amma makiyin annabi shi ke kallon mai girmama annabi da kwarzanta annabi a matsayin dan bid'a. Wannan shine amsa na farko kenan. Abu na biyu, buɗan bakin wannan bawan Allah ya buga wata ƙarya, wai yake cewa su malaman sunna ne. Wannan kalmar muja'un da layin, muna magana akan bid'a, za mu shigo batun sunna. Kalmar sunna da ake magana, a daina mana fa wannan da ita. Duk musulmi idan yana kawai da manzan Allah, sunansa mai aikata sunnan manzan Allah.
Ba wani wanda za a ce wannan dan sunna, wannan dan bid'a. Ita kanta kalmar ma bid'a ce. Duk wanda ya ce ni Ahlus sunna ne, kalmar Ahlus sunna wal jama'a, ka fito ka ce mu Ahlus sunna wal jama'a ne, ba a yi shi a zamanin manzon Allah ba, ba a yi shi a zamanin tabi'ai ba, ba a yi shi a cikin sahabbai ba. Ba sahabin da zaka ce Ahlus sunna ya juyo, babu shi. Ba za ka zo ka ce Ahlus sunna ma'aiki ya juyo ba, babu shi. Sunna daban, wani abu ne wanda shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ka ce kai dan sunna ne, kai dan aikin ma'aiki ne, ta ina? Saka yan uwa ku fahimta, wannan kalmar sunna, sunna, sunna ɗin nan, wa sufaye aka fara faɗi. Ahlus sunna wal jama'a, sufaye su aka fara kiransu da su Ahlus sunna. Amma sunan ita kanta sunan bid'a ce. Sunan Ahlus sunna wal jama'a suna ce bid'a, suna ce bid'a mai kyau, amma in an ambaci mutane masu kyau. Amma idan makiya annabi aka ambace su da Ahlus sunna, to ita kanta ta sake zama bid'a mai muni. Allah tsare mu da mummunan bid'a. Abu na gaba da nake so in ƙara faɗi a nan, ya ce wai idan yayi karatu sai da su Ahlus sunna burin su su ɗaura mutane kan qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da zai yi karatu da yanzu nan, idan zai ce ayi wani abu wanda babu shi a sunna, wai da yanzu zai dinga jin kira, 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 wancan ya kira shi, wancan ya kira shi, sai ban tausayi, sai ban tausayi. Ya saba yin gaba gadi, ya shiga gaba kawai ya faɗi magana ya rubto, sai malamai sun taru an dinga ba da haƙuri. Wannan kadiya sun faru har kadiya huɗu wanda na faɗe su a baya. Kadiya na farko ɗin nan, ga kadiyan da aka yi na nursing, wanda ya faɗi maganar da ta ɓata aikin nursing a arewa, ta so ta sa a dinga ɓalla aure. Ya ce masu aikin nursing ɗin nan ba abin da suke yi sai aikata kaza kaza da daddare. Wannan maganar ta yi muni. Wasu mazan suka dinga ce ashe matansu shikenan, da gwiwa matan sa ta daina nursing, wannan kaza, wannan kaza. Ƴaƴa da iyaye suka shiga cikin fitina. Duk wata nursing sai aka fara mata kallon karuwa ko fasika ko mazinaciya. Dalilin maganan ka kawai kai kadai. Haka kake so ka zama a addinin Hausawa? Ka dinga kawo maganganu a arewa wanda ya zamto ana sare gwiwar mutane da sunan labarin wa'in wa'in, wai naji, wai naji. Wannan kuskure ne. Gadon kai, ka daina wannan abun, ka daina yin ƙarya. Duk abin da ka san ba daidai ba ne, kar ka faɗa. Wannan magana ma da ka faɗa ba haka yake ba. Za mu bankaɗi littattafai mu tabbatar muku da cewa inda gaske suke Ahlus sunnan duniyar Wahabiyya Salafiya, na cewa duk wani abun da yake cikin littafin su ko kuma aka yi umarni da shi, in dai ba daga manzon Allah yake ko daga Allah ba ne, suna hanawa. To ga sunan za mu jero, ka fara fitowa gobe ka yi wa'azi, ka tabbatar mana. In ya tabbata a sunna mun karɓa, in bai tabbata ba ka kore shi. Bidiyoyin da kuke yi sun fi abin a ƙirga. Malamin ku Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, ya faɗi wani magana da ya ce duk bidiyoyin da su suke yi, me yasa ba ku kora kowane bid'a sai bid'an maulidi? Ashe ya tabbatar da kuna aikata bidi'o'i, bidi'o'i kala-kala, wanda in na fara ƙirga su ba iyaka. Amma daga cikin su shi bid'an wa'azin kan nan kawai da kake, ita ba bid'a ce. Tafsirin da kake bid'a ne. Babu yanda manzon Allah ya zauna da majabaki, aka zo da sifika da aran mansa yana wa'azi a watan Ramadana har ta fita, ko kuma ba watan Ramadana ba. Babu lokacin da manzon Allah ya wannan abu. Ko da ba a watan Ramadana ba, annabi ya ce aran ma jamun baki, aran mai barke da kukan karatu, sannan kuma yake fassara. Ba a taɓa yin wannan abun ba. Aran majamin ya ja, aran majamin a yi da sunan wai tafsiri. Wannan abun ba a yi shi a zamanin ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan muka je tahajjud, tahajjud ɗin nan kuna yin shi. Wannan tahajjud din ba yi shi a zamanin ma'aiki ba. Irin salon da kuke yi da tsarin da kuke ba a yi shi a zamanin annabi ba, kuma kuna yi. Kuma ka ce kai duk abin da kuke Ahlus sunna, sunna kuke yi. Kaga wannan maganan ƙarya ne kenan. Sannan kana cewa ko sunna kai kuke bi, makarantun islamiyya kunnan da kuka yi, kun yanda kuke tambayan yan maulidi, ai mu ba mu ce addini ba, yanzu islamiyya ba addini ba ne? Wani sahabi ne malamin islamiyya wanda ake tara masa yara, ya zo shi a cire monitor, headmaster, a cire kaza duka, a yi bel din buga kararrawa, ga kuɗin shiga, ga kuɗin fita, ga lokacin shiga, ga lokacin tashi a islamiyya na karanta alkur'anin? Shi ma bid'a ce, ba a yi a zamanin manzon Allah ba. Manzon Allah bai ce a yi ba, kuma kuna yi. Hasali ma shi din ma da yawa ma da shi ake cin abinci, kuma ana yin sa. Wannan in an yi magana ku ce ai mu ba mu ce addini ba ne. Zo ka gaya min yadda karanta alkur'ani ya zama ba addini ba.
Hikimar da ake kenan, sai ka ji mana tauna. Ina yawan ganin muƙabala akan maulidi, in sun samu wanda bai waye mafitina su bai su ce ai mu ba mu ci addini ba ne, sai ce to shikenan, to a Qur'ani ne ba addini ba? Me addinin? To yi mana bayanin addini. Kuma in ka ce ba addini ba ne, ina ne musulunci ya ce musulmi abin da ba addini ba? Yan uwa, ina gaya muku, hatta shan fanta in ga musulmi ne addini ne, domin in ba addini ba ne je ka sha giya. Hatta shan fanta, hatta shan fanta, hatta ka ci wake inda musulmi ne addini ne, domin akwai na haramun, akwai na halal. Ashe addini ne baka daman ka ci halal, ya baka daman ka ci haramun. Babu abin da musulmi zai wanda ba addini ba. Duk wanda zai ce maka ai kaza ba addini ba ne, to ya fitar da wannan addini, to a ji a nemi wannan abin bai cikin addini. Domin dama abin da Allah ya ga mana, wa mahayaya lillahi rabbil alamin la sharika la, hayati wa mahayaya, dukkan abin da zaka yi da rayuwanka, mamati, qul inna hayati nusuki da abu, wato wannan aya da Annabi Ibrahim yake faɗi cewa wato da rayuwana da abin da zan ci, dukkanin abin da zan yi da mutuwa na na Allah ne. Musulmi ba shi da wani abin da ba cikin musulunci. Kowa ne ba a so ka sha sai abin da manzon Allah ya nuna maka. Ko cin abinci ne kai, ko abin da ya shafi aure ne, sai abin da annabi ya nuna maka. Ashe duka ya zama addini. Sai a zo ana yi wa mutane wayo a wannan wajen. Shi yasa har yau ina son Allah ya sa wanda yake ganin ya fahimci sunna ya yarda mu zauna mu tattauna matsalar bid'a ko matsalar sunna. Mun taɓa tattaunawa da wani a baya a Kibla FM, bai ji da daɗi ba. Mun tattauna su a Ahlus sunna wal jama'a. Amma karatun da nake so in fitar mana a nan, wa'innan ayyukan da kuke yin su sunna ne ko bid'a ne? In sunna ne, to zo ka kawo mana hujjoji. In bid'a ne, to ka fara wazi daga yau, ku ahli sunna da kuka ce ku ta a daina yi. Amma yan uwa, ga nan littafi wanda malamin su Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo abu wanda shi ma cikin addini. Idan muka ɗauko littafin At-Tibbun Nabawi, mujalladi na farko, a cikin Asraru na Ibn Taymiyyah, shafi na 272, Ibn Taymiyyah, idan ka ɗauko za ka ga maganan da aka kawo a cikin Zadul Ma'ad, mujalladi na 4, shafi na 329. Menene faɗa? Ya ce kitabun akhar lil humma al-musallatha, wato littafi rubutu daban da za a bayar ga mutum wanda yake zazzaɓi. Idan mutum yana yin zazzaɓi, ga addu'a kai tsaye daga Ibn Taymiyya, wanda wannan abun kayi da awar cewa duk abin da ba sunna ba ne kuna kore shi, duk abin da ba sunna ba ne kuna tabbatar da wannan abin bid'a ne, dan bid'a ne. To kawo wannan ka tabbatar mana shi a littafi Zadul Ma'ad. Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo wannan addu'a daga cikin addu'an Ibn Taymiyya, ya ce yuktabu ala thalathi waraqatin, ana rubutawa a cikin wato littafi. Za ka nemo takarda guda uku, laɗafin siraran littattafai. Idan mutum na zazzaɓi, sai ka ɗauko takarda irin sirara irin wa'innan guda uku, sai ka rubuta bismillahi farrat a guda ɗaya, na biyu ka sa bismillahi marrat, na uku ka sa bismillahi qallat. Bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. Wa ya'khudhu kulla yawmin waraqatan, kowane rana sai ka ɗauki takarda ɗaya, wa yaj'alu hafi fami, sai ka tsumbula a cikin bakinka, wa yabtali'uha bima'in, sai ka haɗiye da ruwa ba da abinci ba. Daga nan zazzaɓi ya warke, in ji Ibn Taymiyya. Wannan magana kuma Ibn Qayyim al-Jawziya ne ya kawo shi. Har gashi kuna iya ba da addu'a na addini wanda za a warke a samu lafiya, kuma da sunan Allah da sunan wani abu daban. Domin bismillah farrat, farrat ɗin nan fi'ili ne ko ismi ne? Wasu malamai ma sun yi maganan cewa kamar sunayen aljanu ne. Bismillah kuma aka sa sunan aljani, bismillah aka sa sunan aljani, bismillah aka sa dan farrat, marrat, kallat ba za su ɗauki ma'ana ba. Bismillah farrat mene? Bismillah kallat mene? Marrat mene? To idan fi'ili ne ma gashi nan, in ismi ne gashi nan, to ba mu damu da abin da ke ciki ba. Kai da kace ku ahli sunna duk abin da ya saba da sunna kuna kore shi, zo ka kore wannan abin, ka tabbatar mana da abin da ya tabbata a cikin littafi. Wannan ya tabbata a cikin littafin su. Idan muka sake gaba, yan uwa, za mu sake gani wani bayani na daban wanda shi ma yana daga cikin ayyukansu. Sake ɗauko Madarijus Saliki na mujalladi na farko, shafi na 446. Menene abin da Ibn Qayyim al-Jawziya yake faɗi? Ibn Taymiyya yana faɗin cewa Man admana bi ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu awrasahu Allah ko awrasahu zalika hayatal qalbi wal aqli. Duk wanda yake son zuciyarsa ya mutu amma yana son ya samu zuciya ta tashi, haka wanda yake son hankalinka yana gushewa, kana son ka samu kaifin hankali, to ga addu'a ba daga Allah ba, ba daga manzon Allah ba, daga Ibn Taymiyyah. Wannan kuma idan da a Jawahirul Ma'ani da zan ce Shehu Tijjani ya kawo abin da ba ya ƙari na addini, wannan ba mu yadda ba, an yi kaza, an yi kaza, to wannan Ibn Taymiyyah ne. Me ne abin? Sai ka ce ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu. Ɗauko mana wannan maganar man admana ɗin, sannan awrasahu zalika hayatal qalbi wal aqli, a ina yake hadisin manzon Allah? Ɗauko shi. Wannan daga cikin aikin Ibn Taymiyyah ne.